Tsintar aya kashi na 30. Bismillahir Rahmanir Rahim. A shirya masa mugunta, a shirya masa makirci, a lafta masa ƙaya a duk yadda za a yi dawo Najeriya shi da iyalinsa. Da aka yi masa auren gata yana kurma. Ita gaggawa aiki ne da ke ɓata dukkan shiri, saboda haka ba za mu yi aiki da gaggawa ba. Amma iyalansa da yake aure za su shiga cikin sahihin shirin salwantar mana da tunaninsa zuwa tafiya mai gangara. Dariya suke idan ko duk sun gane yaran, sai dai suka tsahirta sannan ya ci gaba. Muna da labarin uwarta, muna kuma da labarin ita kanta, duk a wurin wani saurayi mai suna Bilal. Yaron da yake da bidiyo na komai da ya shafi lalacin uwarta. Da ita kanta ma wanda ya da ita. A yi amfani da wannan a girgiza duniyarta. Lallai ko da ƙarfin tuwo ne sai mun ƙwato mulkin da yake mallakin mu. Mun ci gaba da wanzar da adalci a wannan masarautar. Nan surutai suka ci gaba na yadda za a tilasta mu da iyalansa su dawo Najeriya. Wannan kenan. Shi ina labarin Bilal? To tun bayan da Bilal ya dawo garin sai ya samu kansa da baƙin cikin rashin cimma burinsa akan Khairiyya. Gabaki ɗaya hankalin Bilal bai kwanta musamman da ya samu labarin aurenta da ɗan sarkin da yake zaune. Daga nan sai ƙulla alaƙa da wani yaro mai suna Sabir, wanda a masarautar yake zaune, yana ɗaya daga cikin yaran kuyangin gidan, wanda baya aiki sai dai yakan je shago a kasuwa, kuma babu laifi yana da abin hannunsa daidai gwargwado. Bilal ya bashi dukkan dama har da kyautar 300,000 akan ya ƙara jari. Sabir ko wannan abu ya masa daɗi, ya ji duk a faɗin duniyar nan babu wanda yake so sama da Bilal. Lokacin da tafiya ta tafiya tsakanin su, wata rana suna zaune a gidan Bilal, ya gayyato Sabir suna tsakiya da cin abinci. Sai Bilal ya dire cokalin hannunsa ya kalle sa yana murmushi ya ce, "Sabir, ina ma ni ne kai? Ina matuƙar ƙaunar rayuwar sarauta, ko da kuwa daga sama ne kawai a ce gani a cikin babban masarauta, ba ɗan kuyanga da ke da matsayi ba, ko ɗan baiwa zan so da na yi farin ciki a ciki. Ko da ɗan baiwa zan zo da na yi farin ciki." Murmushi Sabir uban gidansa ya ce yana kallon sa. "Ranka ya daɗe, rayuwar fada da kake ganin ta gaba ɗaya ba rayuwa ce mai daɗi ba, banda ƙiyayya, hasada da kuma bin juna da sharri, babu abin da yake cikin sarauta. Ba ma wai a wurin wanda suke da sarautar ba ko magadan sarautar ba, a'a wallahi ta wurin mu ƴaƴan bayi da kuyangi kowa hasada, kowa ma ji yake tamkar ya kashe ɗan uwansa. Kaga yanzu akan sarautar gidan nan gaba ɗaya akwai wata kafaffiyar ƙungiya, an rasa waye shugabanta. Sannan ko da kai memba ne ba za ka taɓa sanin wani wane ne, ba za ka taɓa sanin wani memba a ƙungiyar ba. Don kuwa an ce sai cikin dare suke mitin, kuma a cikin duhu suke yin sa, sannan kowa da lulluɓi a fuskarsa. Shugaban ƙungiyar shi shi kaɗai ya san kowa, kuma amma za ka iya yin waya da su da sauransu kamar a fim fa. Su burin suka su hallakar da sarki da ɗan sarki. Ka inda na ji ma su ne suka kurumtar da shi, kuma baka sani ba. Akan gaskiya suke so su ga bayan bayan Allah nan wallahi. Shirin ne kawai irin na ɗan adam. Ana ce da ƙungiyar a ci duhu, amma mu da ba mu san su ba muna ce da su idan fada. Komai sun sani, kuma idan ka shiga ka ce zaka fita ba za su hana ka ba, amma baka isa ka yi awa ba a lahira ba." Kallonsa sosai Bilal ya ce, "To yanzu kai duk ina ka san wannan labarin idan ba a cikin su kake ba?" Kura juna ido suka tsakanin Bilal da Sabir na wani ɗan lokaci kafin Sabir ya ce, "Ina ɗaya daga cikin su, sai dai kuma a duk duniya kai kaɗai ka san wannan maganar. Mahaifiyata ta hana ni shiga cikin ƙungiyar ne, amma dole ce ta saka na shiga. Saboda sharrin da aka yi wa mahaifiyata, kuma su da suka neme ni akan ƙwatar mata haƙƙinta." Kallonsa Bilal yana wata shaƙaƙƙiyar dariya, sai da ya lafa sannan ya ce, "Amma kai Sabir, wani sharri ne zaka kai ƙungiyar da suke wani sharri ne zai kai ka ƙungiyar da suke iya kashe mutum?" Nisa yayi kafin ya ce, "Ban san da sharaɗin ba sai da na shiga, kaga ba zancen fita. Baya ga kuma suna mana albashi duk wata 100,000 saboda ba su information." Kallon tsanaki Bilal ya masa sannan ya ce, "Mecece ma'anar ƙungiyar?" Sai da Sabir ya ɗan yi wage-wage sannan ya ce, "Ture wannan mulkin suke so su yi su ɗaura nasu sarkin. Abin da kenan shine shi sarki mai ci yanzu yayansa ne uwa ɗaya uba ɗaya ya sauka akan mulkin. Ko da yake ciwo ya to bayan ya yi ciwo sai ya zamana baya komai, ko babban yaronsa bai wuce shekaru 15 ba. To da haka sai ya ɗora ƙaninsa riƙon ƙwarya, sai ya zamana ya rasu kafin ya warke ciwon. To fa shine ƙanin aka naɗa shi sarki. Shi kuwa ya kafe sarautar ta ubansa ce a bar masa bayan da ya girma kenan. Shi ko sarkin so yake yi ɗansa ya gaji sarautar. To duk wannan fitina da ta taso a ƙarƙashin wannan mulkin ne." Gyara zama ya kafin ya ce, "Please tell me more." Murmushi Sabir ya kafin ya ci gaba. "A yanzu haka dai so suke samu dalilin da zai hana wa ɗan sarki mai ci yanzu, wato Hamud, yin sarauta. Kaga sarki idan matar farko da ya aura ba shi ya fara tarawa da ita ba, to ko ba zai taɓa mulki ba. An canfa akan idan aka yi haka.
Lallai masarauta za ta rushe tun kaka da kakanni. Sannan ba sa son nakasashe, kuma shi kurma ne da farko, amma kuma daga baya ya samu lafiya, yanzu yana ji amma harshensa baya motsi, ma'ana baya magana sam. Hannu Bilal ya ɗaga masa yana murmushi, sannan ya ce, "I have enough. Dakata a nan." Ƙara nutsa shi, ƙara kafe shi da ido kafin ya ce, "Kana so ka zama gwarzo sosai? Well respected a cikin wannan ƙungiyar da zaka zama kai ne kan gaba bayan shugaban ƙungiyar?" Murmushi Sabire, "Ranka daɗe, akwai manya na fa." Shafar gemun sa kafin ya ce, "Yaro, ka zo a sa'a, ina ƙaunar ka sosai, ina tsananin son ka Sabir, ka san me?" Kallonsa kawai Sabir ya ce, "Ina da bidiyo na matar Hamad tsirara muna aikata masha a kafin ta yi aure, kuma har wanda na yi da uwarta ina da shi. Kaga idan ka shiga ƙungiya ba mai sanin ka gaya mun, kaga sai a shigar da ni mu kai musu wannan mu tona musu asiri, kaga dole a hana shi sarauta. Daga nan ni daga za mu shana dole dole ne a girmama mu a masarautar nan." Mata wata mahaukaciyar dariya Sabire kafin ya ce, "How true?" Waye sai janyo kunna masa bidiyon ya tura a gabansa. To waye bai san Kairiya ba amaryar Hamad ba? Tabbas ita ce. Bilal yana ta cakalkalarta. Dariya ya hadda tsalle. "Mai gida, Allah ya ƙara girma, wallahi ka biya ni, zan ɓoye sirrinka har abada. Yanzu me abin yi?" Da wannan suka shigar da Bilal a cikin ƙungiyar a cikin suka shigar da Bilal ƙungiyar a ci duhu wacce aka fi sani da Idan Fada. Sai dai kuma gaba ɗaya mai neman kujerar sarki bai shirya sakin bidiyon ba. Ya shirya amfani da matar Habud ne ta wannan bidiyon, sai ya ga bayansa ta cikin ruwan sanyi. A cewarsa idan ya saki bidiyon za a zarge sa, kuma har abada ba zai bari a gano ƙungiyarsa ba, ko don wasiyar mahaifinsa. To zaman fada ake cikin tsananin jin zafin juna, ko ne da abin da yake sakawa a ransa game da ɗan uwansa. Tsananin takaicin juna ake ji a wannan zaman. Gyaran murya mai martaba yi sannan ya ce, "Hamud ya ba da sako ya gaya mana ta hanyar kawunsa yana neman alfarmar a ƙaura ɗaura aurensa da waccan yarinya wacce abu ya haɗa su a bauɗe." Zabura muga takarda yi sannan cikin girmamawa ya ce, "Ranka ya daɗe, ai haka kuwa?" Kallon sa mai martaba yi sannan ya ɗauke dubansa daga gare shi ce na kallon je. "Menene kake tunanin ya dace akan wannan magana?" Na so sosai hankalinsa ya soma kwanciya akan matarsa da farko. Bana son rigima. Zubewa yana mai ba da girmamawa kafin ya ce, "Idan muka duba da yanayinsa na farko akan maganar auren, za mu iya yi wa Allah godiya. Haka yana nuni ne kai tsaye da cewar hankalinsa ya kwanta da iyalansa har yake sha'awar ƙari. Don haka ina ganin wanda a cika masa burinsa kawai." Magajin gari ne ya zube kafin ya ce, "Allah ya ja da ran sarki, bana jin hakan tunani ne mai kyau. Idan har aka yi hakan, ita Gimbiya Kairiya masarautarta ba za su ji daɗi ba sam, duba da cewar dududu auren nan fa ko wata 6 bai rufa ba." Sarkin baka cikin girmamawa ya ce, "Mahaifin Gimbiya Kairiya ya san da maganar ita wannan yarinyar?" Ya riga da ya san da maganar ta. Ai gata ya masa da can farko, kuma yanzu akan Gimbiya ai ba za mu fasa cikawa Yarima mai jiran gado burinsa ba. Allah ya baka nasara. Haka kowa ya faɗi abin da yake a fada akan maganar. Daga ƙarshe sarki ya ce zai yi tunani akai. Wannan kenan. To yau Hafsat sun tashi a school, kai tsaye bus stop suka je ita da ƙawayen, tunda take ta wannan ciwon ta daina yawon masan. Tana nan zaune suna jiran isowar bus, sai ganin Hamud a gaban su. Miƙewa ta ganin ya jingina da motarsa ta matsa kusa da shi, sai da suka kalli juna na some second sannan ta ce, "Ya Hamud, barka da rana." Kallon sa ke yanda yake wani ya matsa fuska, kuma ga mamakin ta sai motsa bakinsa amma ba magana. Hannu ya nuna mata ta shiga mota, sai ta gama karantar yanayin sa sannan ta juya. Da yi wa Siliya da Chidi sallama ta buɗe gidan baya ta shiga. Shi ɗin ma baya ya zauna ya janyo newspaper ya soma duba. Abin da yake shirin yi rayuwarsa, zuciyarsa banda harba babu abin take, amma duk yanda ya so ya ji maganar Uncle J, yau ji yake ba zai iya ba. Shi ɗin ma namiji ne, ya mallaki hankalin kansa, yana da matuƙar muhimmanci ya yaƙi maƙiyansa. Yanzu ne lokaci ɗaya da ya dace ya zauna a cikin maƙiyansa, ya daina tsoron su, ya nuna masu iyakarsu. To a ɓangaren Hafsat kuwa, Allah ya halicce ta da saurin karanta halayyar mutane. In dai har ta nutsu, mutum ya nutsu, to ko sai dai idan ba shi take kallo ba. Amma muddin idonta yana kan mutum, to kai tsaye za ta iya karantar zuciyarsa a kowane yanayi suke a tare, musamman idan aka ce idonsa yana sarƙe da juna. A irin hakan ta karanci Bilal tun kafin ya bayyana mata da manufarsa a kanta. A irin hakan ta karanci halin da Bilal da Momi suke ciki tun kafin ta fara jiyo sautukan muryoyinsu suna sheƙe ayarsu. A irin haka take janye jikinta daga duk wani mai saƙa gadar zare iri biyu a rayuwarta. Hafsat yarinya ce da magana bai wani dame ta ba, amma tana da wayo fiye da tunanin duk wani mai tunani.
Bayan ta ya kai ta ga cin nasara. Ta ƙwaci kanta a hannun Bilal. Wani mayaudarin murmushi ta sakarwa kanta, tana da yanayin da ta yi. Labarin da zuciyarsa ke bata daban a kanta, amma idan sai na yawan ƙaryata nazarinsa a kanta. Zuciyarsa ta yi tsayawa akan cutar da shi za ta yi. Idan nashi ma ba su gama yadda da hakan ba. Abin da ta lura da shi a yanayinsa na yanzu, akwai abin da yake shirin aikata, sai dai ya gagara natsuwa aikata ko menene shi. Kawar da kanta daga dubansa zuwa ga hanya. Ta gaba ɗaya ba hanyar gida suka ɗauka ba. Wani siririyar dariya ta mai haɗe da tana son wannan baiwar da Allah ya mata. Tana da tsananin jin daɗi idan ta yi karatun faifan fuska da zaren zuci ta canka daidai. Kanta har wani faɗi yake yi. Ɗagowa ya kalle ta, idan sai sarƙe juna. Kowannen su ya gagara ɗauke idonsa a na ɗan uwansa. Har lokacin murmushi ne ƙunshe a fuskarta, yayin da yake ƙara haɗe tasa fuskar shi kuma. A zuciyarsa yana ji tamkar yarinyar nan ta gama raina masa wayo. Dariyar me take yi haka? Ƙara fahimta abin da yake tunani a ransa ya tilasta mata ƙara yin wata dariya. Babu shiri wacce a wannan lokacin kasa haƙura ya yi damƙo ƙaramin ɗan kwalinta da ta rufe kanta da shi mai zubin hankici. Ya haɗo ta tare da sumar kanta. Idonsa a nata, amma ga mamakinsa ko gezo ba ta yi ba. Bata motsa ba, bata kuma nuna alamar ta ji zafin riƙon da ya mata ba. Ɗauke nashi idan ya ana ta, sannan ya cillar da ita gefe yana jan gajeren tsaki da ya fallasa tabbas harshensa yana motsawa. Ya kwantar da kansa akan jikin seat ɗin motar. Ya rasa me hankalinsa yake yawan ɗaukewa zuciyarsa ba ta masa sassauci akan kai hannunsa jikin Hafsat. Bai san wani irin yaƙi yake mata, wani irin ƙi yake yi mata ba. Ko da yake shi halarsa ta sai ƙin duk wani maƙiyinsa, in dai har ya fahimci kai maƙiyin nasa ne. To ko tabbas shi ma daga rana ya daina son ka har abada kenan. Direba da ya gaji da shawagi da su sai ya ce, "Yallaɓai, ina za mu je ne?" Bai magana ba, shi da niyyar yi. Har yanzu yana ɓoye ainihin gaskiyar magana. Hafsat ce ta kalle sa ya lumshe ido, amma ba shi da niyyar magana, ta ce, "Take us home." Buɗe idanun shi ya zube su tas akan ta ce, tana gyara sumar kanta, "Take me home, I mean." Ban san inda yake so ya je ba shi, amma ni gida zan je. Fakin direba ya waigo ce, "Yallaɓai, mu je gidan ne?" A hankali ya gyaɗa masa kai. Ita kuwa ta ɗauke kanta ganin direba ya ɗauki hanyar gida, ta ce a sarari, "Ko a tarihi hikayoyi da suka gabaci zamanin mu, ban taɓa jin labarin ko wanda ya taɓa ganin kurma wanda take jin komai amma baya magana ba. Sai kai ya Hamud, kai dan baiwa ne, sam harshen ka baya motsi." Yi ya tamkar bai ji ta ba, dan ko motsa bai yi ba har ta ƙaraci maganganunta na rainin wayo a ganin shi. Motar yana fakawa da sauri ta fito ta zari jakarta. Kanta yana mata ciwo sosai akan riƙon sumar da ya mata. Ta rasa mai tawa wannan man ɗin yake ji da kansa sosai. Mugu kawai. A ƙofar shiga falon ta karo da Kairiya za ta fito ita da muƙarrabanta. Kallon juna suka yi, sannan da ƙyar Hafsat ta ce, "Sannu da gida, Kairiya." Dama Kairiya ta shaƙa ganin yadda Hamud ya damƙo Hafsat daga school, sai ka ce ba bus take dawowa da shi ba. Rigar ta janyo ta dragging nata gabanta, don ita da har ta yi gaba ma abinta. "Ban hana kiran sunana ba gatse gatse ba, ni sa'in ki ce? Gimbiya Kairiya zaki ce, jahila kawai." Ya matsa fuska Hafsat ta sai da duka gefen cheeks nata suka loɓa. Tana kallon cikin idon Kairiya ta ce, "Ko da wani lokaci ina mamaki da aka ce wai ke gimbiya ce, haihuwar babbar masarauta irin ta Baiha, gabaki ɗaya yanayin magana ki irin ta 'ya'yan buji. Wannan dalilin ne ya sanya ba zan taɓa jingina ainihin sunanki da wata kalmar gimbiya ko prince ba. Ki bari tukunna ran da duk kika zama mai irin kalaman tushenki sai in kira ki da haka. Ni matsa ki bani wuri da Allah can." Cikin ɗaga murya Kariya ta ce, "Kan uban can kai ni ke gaya magana a bauɗe?" Hannu ta ɗaga za ta kai wa Hafsat mari, Hafsat ta tare hannun ta cillar da shi. "Idan kika sake kika kai hannunki jikina, karya ki zan yi wallahi. Sannan kuma da kike cewa da kike ta izgilin cewar ke sarauniya ce, ki je masarautar Daulatul Dinari ki ji wace ce ni. Ni ma haka ake kira na Prince Hafsat, kuma ni ma gimbiyar ce. Mijin da kike takama da shi, soon enough za mu fara sharing nashi da ke. Ya kamata ki san me kike ciki, dan na kula san baki da wannan ilimin. Idan kina so in ke kiran ki da su Prince Riya, to ki mara yanzu kina kira da suna Prince Hafsat. Ina fatan kin gane. Last, kar ki ƙara tare ni a hanya kina min hayaniya. San bana son irin wannan wuce gona da irin." Tana kaiwa nan ta gaba abinta. Ta bar Riya sororo baki a buɗe, tana mamakin wannan rashin mutunci nata. Da yamma Mahmud yana zaune a garden, Uncle Jehu ya masa text message. Gaba ɗaya a fada komai fa ya caɓe. Za su ɗaura maka aure da wannan yarinya gobe, amma sun ce sai idan ka amince za ku dawo Najeriya. Ko da na 4 months ne. A ce wasu za su yi ta fitina ne su matan.
Nisawa yana tunanin me zai ce, shi ba wai dan zai kwanta da ita ko yana wani santa zai aure ta ba ne, kawai dai close mark yake so ya bata ta hanyar da zai san duk abin da take shiryawa a kansa. Layin ta ma ba wai kyalewa zai yi ba, dole sai ya ringa sanin da wa take waya kuma a wani lokaci. Suna kammala aikin da ke gaban zai tattara su har ita har yan iskan da ke sanya ta su bar masarautar gabaki ɗaya. Kansa ya zafi, bai san me zai ce ba. Hakan yayi, za mu dawo nan da sati 2 a ɗaura auren gobe. In ya so ba zan gaya wa dukkansu ba, sai mun dawo sai Bahar ta gaya musu har amaryar. Nisa ya je ya tabbatar Hamud is up to something. Baya son gaya masa ne kawai don ya san zai iya hana shi ko menene. Amma bari ya bashi dama tukunna. Lokaci ya da zai gwada nashi ilimin ya ga ko za su dace. Wannan kenan. To sarki bai ɓata lokaci ba, Bahar kawai ya gaya wa, daga na aka ɗaura auren, dan ita ma da burinta kenan, dama burinta kenan. Wayar ta ɗaga ta kira Hafsat da zumuɗi. Hafsat ta ɗauka tana murna ganin kiran kakarta mai santa. Amuna oyoyo, dariya mai sauti Bahar ta kafin ta ce, amarsu ta ango, amarya an sha lalle. Da mamaki Hafsat ta ce, amarya kuma Bahar, a ina amaryar take? Murmushi irin na manya Bahar ta gano kenan Hamud bai sanarwa da Hafsat din ba, sai ta ce, Jina ya ce za a ɗaura muku aure da Hamud. Bata fuska ta mai jan gashi zaki ce Bahar, mugun zan aura? Tab, Allah ya kiyaye ni. Ni dai sai dai mai kirki wallahi. Dariya Bahar ta, ki haƙuri. Ai tuntuni kin safa alƙawarin da kika mun, ko wannan dama ce kuma da ta same mu, don Allah karki musu dan akan ɗan kurma yana neman taimakon ki. Nisawa ta, kaka Bahar, I love you, zan yi manage da shi. Shi din ma dan dai yana yanayi da Larabawa ne, da ba dan babu ruwana da shi ba. Kuma Allah ki kira su a waya ki gaya mai ya daina cin zalina, in ba haka ba wallahi zan rotsa masa waya aka in gudu wurin ki. Murmushi Bahar ta na manya. Attatuwa na zan gara da zaki girma, kin ji ko? Ni dai yanzu wannan maganar sirri ce, kar ki gaya wa kowa. Tana murmushi ta ce, Bahar, na kusan zo in ganki, ya Hamud ya ce wai da na kammala exam za mu zo hutu. Me zan dafa miki in zaki zo? Tsalle ɗaya tai daidai lokacin da Hamud ya shigo falon, tana rawa ta ce, Bahar, ina wannan miyan yauƙin da ke jin daddawa sosai wanda kike dafawa da kanki a cikin wannan tukunyar na laka? Bahar tana dariya ta ce, na gane shi Hafsat. Yauwa sweetie, kin gane shi sosai, to shi zaki min da tuwon dawa mai santsin nan, sai ki saka a soya mun zabbi, kuma sannan a mun kunun gyaɗa. Bahar ta ce, duk da kaina zan miki ma. Ni kin san ina son shiga kicin, dan dai tsufa ya zo ne, amma ko zamanin sarki mai rasuwa ni ce sarauniya a cikin matansa, amma ni nake masa girki, babu ruwana. Yauwa Amuna, I love you lodi lodi. Zan so miki wannan madarar da kike so sosai. Dan suka yi ta hira, shi kuwa ya tsaye ƙiƙam yana kallon ta, ya ma rasa me yake kallo a jikinta. Yau da aka tabbatar masa an ɗaura masa aure da ita, shi da ya auren manufa, sai gashi ya tsinci kansa cikin wani irin farin ciki mara misaltuwa. Sana ta gan shi tsaye a bayanta, turo baki ta, shi ko ya tsaya yana karewa ɗan skirt ɗin bakin ɗan tsukikin bakinta da ta turo gaba kallo. Cikin ƙunƙuni ta ce, shi mutum kawai ba zai yi sirri ba sai an saka masa ido, abin da bana so kenan. Ta hanta da gudu dan ta san ya ji me take cewa sare, kuma in ya damƙi sumar kanta nata da babu ɗan kwali sai ta yi fitsari. Murmushi kawai ya girgiza kansa ya wuce ɗakin Kairiya. Kallon sa Kairi tai tana mamakin annurin da ke ɗauke a fuskarsa kafin ta ce, ranka daɗe, wannan farin cikin da kake yau ya dace mu je yawo gaskiya, mu sha iska mu shakata. Rungumar ta yana jin wani irin yanayi na musamman da ba zai taɓa tsintar kansa irin wannan yanayin ba gaba ɗaya a rayuwarsa. Ɗagowa ta suka kalli juna ta ce, honey, mu je yawo please. Murmushi tare da gyaɗa mata kansa, ƙara rungume shi ta, thank you love. Sannan ya soma shiri sauri sauri. A ɓangaren Hafsat ko ba ta da masaniyar cewa an ɗaura aurenta da Mud. Don haka sun gama shirin su akan za su je yawo ita da Bilal da kuma ƙawarta Siliya. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba ta shirya ta je gidan Siliya, a can aka caɓa ado na musamman. Bilal ya zo ɗauke suka ɗauki hanyar beach. Sun sha wasanni a beach, sun ta ciye-ciye, sun shiga ruwa sun yi jagab, yayin da shi Mahmud da Kairi beach ɗin suka je. Ba su suka haɗu ba sai da kusan yamma sosai, har Hafsat suna shirin zuwa gida. Kawai Hamud sai hango ta yi suna wasa da ruwan da ita da Bilal. Idan ya watsa mata, ita ma ta watsa masa. Da ke tuni Kairi ta je hawan lilo, a cewar ta tana tsoron ruwa sosai. Wani yanayi mara daɗi mu da tsinci kansa a ciki. Hafsat wani kalan iskanci ne ta koya a wurin Bilal da wannan bature mai kama da kazar ƙauri? Yaushe ya saken da har suka yi sabo da Bilal haka? Ya san Bilal yana zuwa duba ta sosai kusan da bata da lafiya, amma bai tsammanin shakuwar tasu har ta kai su yi sakin jiki haka da juna ba.
A fusace ja Kairi suka nufi gida. Ita kanta ta yi tsananin mamakin sauyawar yanayinsa lokaci ɗaya. Amma bata ce masa komai ba har suka je gida. Bayan ya shiga ya watsa ruwa, zuwa ya bakin gate ya tsaya. Yana nan har Bilal ya sauke Hafsat. Lokacin dare ya yi kam dan dai sai dai hasken fitilun street, amma ba komai mai kama da haske sam. Tana tako har lokacin wandon da ke jikinta da top a ɗame suke da ita damɗam. Babu inda wata iska za ta iya kutsawa. Kuma ya san duk wancan Sile ke rikitar mata da kai. Kamar daga sama ya ji hannunta, sai da ta ƙulle ƙaramar ƙara kafin ta gane shi ne. Har cikin gidan ya ja ta suka shiga, kai tsaye ɗakin ya shiga da ita, sai da ya manna masa ki tana tsaye tana kallon sa gabaki ɗaya. Ta tsorata da yanayinsa don kuwa ta gama hango fitina kwance a fuskarsa. Juyowa ya a fusace yana ga bayan ya gama yi wa ɗakin ki, sannan ya soma tunkaro ta a hasale. A hankali ta soma ja da baya. Ta fahimci bin shawarar Siliya akan ta daina tambayar ta ba abu ne ba ne mai sauƙi, don ta tabbatar shine abin da ya murke wannan ciccikar. Har sai da suka matse bango sannan ya mata rumfa. Goshinsa ya kai akan nata, nan take ta rintsa idonta, ƙirjinta yana tsananin doka, hannunsa ya karere fatar cikinta a gefen kunkurinta. Ya mugun matsewa sai da ta yi ƙara. Jinye kan shi daga goshinta, ba zai iya haƙura ba, yau sai yayi wannan sharar yarinyar magana. Ya ce muryarsa can ƙasan maƙoshi, "Idan kina tunanin zan ƙyale ki akan abubuwan da kike min na fili da na ɓoye, to ki daina wannan tunanin, dan ba ƙyale ki zan yi ba sam. Idan kuma tunanin ki ke kin isa ki fita ba da izini na ba a gidan nan, ki kuma gwada ki gani. Kar na ƙara ganin ki tare da Bilal. Ko da gaisuwa ban yi duk sake ba, bare har ki je beach da shi kuna wasan watsa ruwan juna. Kina ji na ko?" Rashin kunya ne da Hafsat ta kin karawa cikin masifa ta ce, "Dan kai ubana ne ko dan kai waye a wurina da duk kake tunanin zan yi duk waɗannan abubuwan da kake lissafo min?" Hannunsa da ke kan kukurinta ya sanya ya ƙara matsewa. Sai ta kai hannunta tana magiya kafin ya ce, "Ko yanzu ƙasa zan yi da ke a gurin nan," ya faɗa ƙasa ƙasa a cikin kunnenta. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
To zaman fa da ake cikin tsananin jin zafi.